Al'amarin yake fa kasura fi asharafina, manyan cikinmu wannan ɓannar ta yawa a cikinsu, ta zinace-zinacen nan kuma masu aure. Kamar yadda mu ma yanzu Allah ya kiyaye waɗannan matsalolin sun keto mana, akwai asbab da yawa. Ɗazu wani bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce min dan Allah in saka bayanin nan cikin karatu. Mace ce ya zo ya aure ta, kuma auren fa ba na tsammanin ko wata 3 yayi.
Amarya, yarinya, budurwa, bazawara.
Ta taɓa yin aure dama. Eh, Malam Shaibu, kakkai shari, kakkai shari da ta haƙiƙi da tashiri.
Mace da farko ne ko? Mace da farko ne wannan.
Wallahi malam gida ya zo ya same ni ya ce da Allah ga problem ɗin da ya faru, amma dan Allah yana so in saka abin nan a cikin karatu. So mun sha faɗa cewa daga cikin asbab ɗin da yake sa kaga mata suna da alaƙa da wasu mazajen, akwai rashin kulawar mazajen, in ma ta fuskar abincin da za su ci, ta fuskar yanayi na rayuwa, ko kuma ta fuskar ajiye matan ba a da lokacinsu. To wannan karan sai muka samu akasin haka, don galibi kyasa-kyasan da muka fi samu wannan shi ya fi yawa. In an samu alaƙoƙin, in ka bincika sai ka samu ko dai namiji ya ajiye mace ya tafi ya batta bai da lokacinta, ko kuma ka samu a'a gata amma kuma nauyin da ya kamata ya ɗauka ya sauƙi ya kasa. To wannan sai ya zama yana daga cikin asbab. Ya ce lokacin da ya zo ya aure ta, tana aiki, tana da ɗaya da suka rabu da wani, sai ya ce ta zauna ba sai ta aiki ba, zai mata albashi 20,000 duk wata zai bata, a daidai lokacin da wancan aikin 60,000 take ɗauka. Amma kar kumanta ba ta da aure. Kuma menene dama manufar da yasa take yin aiki? Ba don ta kare mutuncinta ba? To an auro ki, an ajiye ki a gida mai kyau, kina da abincin safe da na rana da na dare da duk bukatunki na rayuwa an ɗauka, duka an ɗauka. Hatta ɗan nata guda ɗaya ko ‘yan nata guda ɗaya shi ya ɗauki nauyin zai ci gaba da biyan kuɗin makaranta. Ya ce to kuma ba ita kaɗai ba ce matar, ita ce ta uku. Ya ce to abin da ya fara notisin na matsala shine in yana gidan, in za ta yi waya zai ga ta yi ƙasa da wayanta loɗin, ita kanta sai ta kara wayar da gaske sannan zai gane cewa ana waya. So daga nan ne ya fara bibiya. Ya ce ranan nan a ya fita sai dawo lokacin da bai yi tsammanin ba ta yi tsammanin zai dawo ba. Ya ce daidai ƙofar gidan shi yana zuwa kawai sai ya ga mota da tinted an fita. Yana shiga cikin gidan sai ya gabata nan, sai ya fito, sai ya tare mai mashin, sai ya ce abu motar. So da aka bi motar, tunda bai san kowaye ba, ba shi da hujja, ya dai ɗan yi ƙoƙarin sawa su jira wasu mintuna kamar 8 haka. In faɗa muku nihayatul matsab daga ƙarshe ya gane cewa matar shi ce a cikin motar wannan ya ɗauko ta. Shikenan dawowa gida da zai yi, don garin ja'in ja har ciwo ya ji, ya sa an kama wancan an riƙe shi, ya ce a kai mai shi police station saboda wai ko an ɗauki doka a hannu ne ko menene. Bayan an kai shi police station, shi wancan fa da aka kai sai ya sa aka yi rahoton ɗin mijin cewa a zo a damƙe shi. So ababe irin waɗannan, abin da zai ba ku mamaki cikin bayanan da yake faɗa mu, wallahi malam ababen sun wuce duk yadda kuke tunani. Ya ce min ya bibiyi abin nan ɗinta na Facebook, Ya ce wala ya samu tana da alaƙa da mazaje sun fi 20, kuma kuwa kwanciya yake da ita. So yanzu cikin kyasa-kyasan shi wannan ya ce abin da Allah ya taimake shi da shi, da aka je police station a baya ya santa a matsayin ba matar aure ba ne. Ya ce wallahi tallahi ita ta faɗa mai ba matar aure ba ne, kuma ga ɗinsu na ƙarshe. Kuma har yanzu ɗin ma da mijin ya zo ya gan shi bayan da ya ware, ga chat ɗin ƙarshe da take rubuta ma shi wannan ɗin, tana cewa ba fa mijinta ba ne wannan, kawai takura mata yake yana bibiyar ta ba. Bayan ya kama tan, wai ba mijinta ba ne, wai bibiyar ta kawai yake. Ya faɗa min cewa gaskiyar magana da ran shi ya ɓaci kan ya same ta ya gabje ta yadda ya kamata. Ya aka yi?
Ya kyauta.
Eh? Wallahi malam, faɗa muku sai da ya nuna min tana da alaƙa.
Na'am.
Yanzu haka ya faɗa min cewa ka abubuwan malam ba kyau, ba kyau malam. Wallahi malam sai da ya zo ina faɗa muku wannan fa yau mutane difference daban-daban. Wallahi malam gashi ta yi chat video call da su da muryarta da komai, ta ɗauki tsirecinta ta tura, an ɗauko an turo mata. Kuma duk da aka gama wannan, wallahi malam sai ya faɗa min cewa daga cikin problem ɗin akwai mahaifiyarta, wanda ita ta ɗaure ma yarinyar gindi, ta riga ta mayar da ita asset kawai. A hakan ma sai da ya kama ta ɗin shi kanshi so ake a lallaɓa shi zuwa wani lokaci a rabu, rabuwa ta mutunci, saboda da za a yi auren fa hatta kayan ɗaki da komai fa shi ya mata fa.
Ba da mutunci ba ce.
Ku fahimci wannan ne?
Na'am.
A aiwa ma zalamuna ko kuwa?
Gaskiya ne.
So shekaran jiya a karatun da na yi wa mata ranar Alhamis, na tambaye su, na ce musu tsakaninku da Allah, yanzu maza na kuka da mata, mata na kuka da maza, tunda duk da aka taru fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamunahu. Sai na ce musu, shin maza ne laifinsu ne ko mata ne laifinsu, ko akwai inda mata suke da laifi maza suna da laifi? Sai suka faɗa da kansu suka ce akwai inda matan suna da laifi mazan suna da laifi. Sai na ce to mu haɗa tsakaninku da Allah, da mazan da matan suwa suka fi rashin kirki? Ka je ka saurari karatunmu na ranar Alhamis da nake wa mata, su matan da kansu suka faɗa, suka ce wallahi malam mun fi rashin kirki.
Na'am.
Sun fuwa ai da kansu. So in baka san mace ba, ita za ta yi zalunci kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an zalunce ta. Kun fahimci wannan ishu din?
Na'am.
Ta yi me? Ta yi zalunci. Na ga wata magana da wani mutum yake faɗa cewa wato mace, maganar da yake faɗa cewa almar'atu ira adadatul khiyana, idan mace ta yi nufin ta ha'inci, ya ce lam yamna'aha alfu jidarin, in ka sa mata bango 1000 don su yi mata katanga, wala ba za su hana ta ha'inci ba sai ta yi.
Na'am.
Almar'atu idza aradat al-khiyana lam yamna'aha alfu jidarin, katanga 1000 wallahi ba zai hana ta. Yace amma wa in aradatil wafa'a, in kuma ta yi nufin cika alkawari, sai ce lan yuguriha jaishan minar rijali, ko rindina ta sojoji wala ba za su ruɗe ta ba.